General de Corps d'Armée Salifou Mody a ranar yau ya kasance a rundunar horar da sojoji ta Tondibiya da ke dabra da birnin Yamai. Ita dai wannan ziyara ya yi ta ne domin hakikanin gaskiya ya je ya ji halin da ake ciki a wannan wuri, ma'ana ya saurara ya ji idan akwai waɗansu matsaloli waɗanne iri ne, sannan kuma yaya za a yi a shawo kansu. Ta haka ne bayan tarben da ya samu daga babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan ƙasar nan General de Brigade Musa Salau Barmu da kuma babban kwamandan rundunonin sojan ƙasa General de Brigade Mamman Sani Kiyau, kana kuma da babban kwamandan rundunar ta Tondibiya. To ministan tsaron ƙasan Salifou Mody ya jagoranci wani babban taro da ya haɗa mayyan kwamandojin soja, kana daga nan ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce inda ya kasance daga wannan wuri zuwa wancan, ya kuma samu cikakken bayani daga shi kwamandan rundunar ta Tondibiya. Daga cikin wuraren da dai shi Salifou Mody ya ziyarta har da filin koyon halbi, kana kuma ya samu kyakkyawan tarbe daga ɗalibai sojoji da ke koyon aikin soja a wannan runduna. Masu kullum sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata 12 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma tunatar da ku cewa a ranar jiya Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an Bankin Duniya da suka zo daga Washington, ƙasar Amurka. Ita dai wannan ganawa ta biyo bayan ziyarar da Prime Minister ya kai kwanakin baya a can birnin na Washington a ƙasar ta Amurka, inda ya gana da jami'an Bankin Duniya suka tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Bankin Duniya, musamman ire-iren alƙawulan da Bankin Duniya ta ɗaukan ma Nijar don tallafawa ga tafiyar da harkokin aikin ginin ƙasar nan. To a taƙaice dai da aka kammala wannan taro, wakilin Bankin Duniya lokacin da ya fito yake tattaunawa da 'yan jarida ya tabbatar da cewa ba shakka sun yi ganawa ta keke da keke, inda aka feɗe biri har wutsiya, aka bi dalla-dalla da ire-iren maye-mayen alƙawulan da Bankin Duniyan ta yi ma Nijar domin tallafa mata wajen tafiyar da ayyukanta. Ta haka ne ya bayyana cewa daga cikin ire-iren waɗannan alƙawula akwai maganar tallafa ma Nijar don bunƙasa maganar amfani da wutar lantarki, ta yadda nan gaba za a ƙara adadin yawan 'yan Nijar masu amfani da wutar lantarkin, domin a yanzu masu samun wutar lantarkin ba su wuce kashi 23 cikin 100 ba. Sannan zance na biyu da wakilin Bankin Duniya ya tabbatar ma manema labarai shine ya ce sun taɓo maganar sufuri, musamman gyaran wasu manya-manyan hanyoyi, kamar alal misali hanya babban hanya mai tashi daga nan Yamai ta miƙe har zuwa Gigimi, wadda ake kira RNN a taƙaice. To wannan hanya za ta fuskanci 'yan gyare-gyare daga wannan wuri zuwa wancan inda ke buƙatar haka, in ji wakilin Bankin Duniyar. Daga nasu ɓangare, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa. Ko a ranar jiya wasu sun yi tattaki a cibiyar asusun domin ba da abin da suka fi ƙarfi.
Ina godiya sosai da hajiya wannan da ya yi ƙoƙarin nan. Ina gaida shugaban kasa sosai da gwamnatin kinshi. Yan bala daga mai gari da limam duk suna gaida ka. Suna yaba ka fa. Wallahi suna kama maka ba. Dare da rana suna maka addu'a. Da Allah ya kama maka.
Ina jinjina muku, ina yi muku godiya da wanga etablissement mu CSP Masnet, kamar lakoli mu da ya ba mu kuɗi in zo in kawo nan ga. Parce que ya bani amana ne in zo in kawo nan, dan saboda aiki da mun ga CNSP yana nan ga yi kwa. Aiki zama ya birge mu, mu duka cikin Niger da muke kwa. Muna gani duk wani abubuwan da suna faru cikin Niger. Don dan saboda shine mun ce mu etablissement mu za mu zo mu kawo gudunmuwan mu bisa gudunmuwan mu gaba shugaban kasanmu General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Allah dai ya taimaka mishi, Allah dai ya bashi hankuri, Allah ya bashi sa'a kuma. Duk wani maciji da yana so yana kafarta mu Niger, kada Allah ya bashi sa'a. Mu sa cikin hankalin mu ka kasan mu, mu ne za mu iya gina shi fa. Ba wani mutum ne zai iya zo daga waje ya ce ya zo ya gina kasan mu. Don in dai mu ba mu tashi mu kawo kuɗin mu a zo a gyara da kasan mu da kasan mu da kanmu ma, wallahi kasan mu bai gyara.
Sakatare janar na ofishin ministan kasuwanci da masana'antu a ranar jiya ne ya jagoranci wani muhimmin taron karawa juna sani da ya haɗa mata masu sarrafe-sarrafen kayayyakin masarufi. Su dai waɗannan mata an ilmar da su, sannan kuma Ba shakka taron na da gurin jawo hankalin 'yan Nijar, kowa ya riƙa amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a nan gida Nijar domin haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu. Asogba Abdulkader Moyes jami'i ne a ofishin hukumar kula da ingancin kayayyaki a can cibiyar ma'aikatan ministan kasuwancin da masana'antu.
Duk kowace shekara 'yan ƙasashen UEMOA sun jingana watan Oktoba kamar watan na unhwani da kayayyakin da an sarrafa cikin ƙasa. To, cikin kayayyakin da an sarrafa cikin ƙasa, ya kamata dole duk service da ke ƙarƙashin ministan commerce su zanki waye ma masu sarrafa kaya kanunsu bisa kan unhwani da aiki da kundi, kuma unhwani da tambari na ƙasa. Wanga na fari ne kenan. Bayan wayewa kai kuma akwai horo da ya kamata a yi musu. To, yau dai abin da ya kawo biskan wannan horo ne. Horo na fari da za a yi musu, za a yi musu horo bisa kan abin da ya shahi tsarin ƙungiya ko tsarin kamfani. Bayan wannan ana zakwa a waye musu kanunsu bisa kan unhwanin ka tsare duk tambari kuma ko kowace lamba da ya kamata da ake gani biskan kayayyakin da kake kai biskan kasuwa. Na biyu kenan. Na uku kuma akwai horo da za a yi musu bisa abin da kundi kenan. Kundi shine ake ce ma norm, bisa kundi na quality da za a yi unhwani da su bisa kan tsarin aiki kuma bisa kan sarrafa kayayyaki. Bayan wannan kuma a kare muhawarar bisa kan tambari na ƙasa. Akwai tambari na ƙasa na qualité, a gwada musu wani irin mataki ne ya kamata a ɗauka don a samu wannan tambari na ƙasa ai unhwani da shi, kuma wani unhwani ake samu cikin ƙasashenmu kuma cikin ƙasashen waje. Duk waɗannan ne, biskan wannan ne za a waye musu kai su samu unhwanin wannan. Kuma dan gobe insha Allah in wasu kayayyaki suka zo cikin ƙasashenmu, su masu unhwani da tambarin nan su samu unhwani biskan duk kayayyakin da ake sarrafa ana saida biskan kasuwanmu na UEMOA kuma da abin da ya ƙetara ƙasashen UEMOA.
Hukumar tsare-tsaren kasuwar baje koli ta kayayyakin hannu ƙira ɗiya mata SAFEM ta shirya wata muhawara a ranar jiya a can jami'ar Abdou Moumouni da ke birnin Yamai. Ma'anar wannan muhawara ita ce jawo hankalin ɗaliban ko kuma yi musu cikakken bayani akan manya-manyan manufofin kasuwar baje kolin ta SAFEM, sannan kuma da ita kanta sana'ar kayayyakin hannu. Ba dai ƙarin bayanin da Madam Mori Aminata, ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an da ke kula da wannan fanni, ta yi wa abokan aikinmu biyo bayan kammala wannan horo.
Gaskiya mun yi farin cikin wannan zakkuwa, mun yi farin ciki sosai saboda kamar abu kumshe ne yake. Sun ga dai ana artisanat, ba su san falalar da ke ciki ba, ba su san daɗin da yake ciki ba. Amma yau dukka yawancinsu, duk waɗanda suka zo nan sun san menene SAFEM. An bayyana musu abin da SAFEM, abin da SAFEM ya ƙunsa, alherin da yake cikin SAFEM na duka ƙasar Nijar da kuma duka Afirka gabaki ɗaya, a ce ma duka duniya gabaki ɗaya. An bayyana musu menene artisanat, kenan aikin hannu. Tunda a nan ma cikinsu yanzu akwai waɗanda da yawa ba su san ba in an ce artisan an ɗauka daga mai ƙiran ɗan kunne sai mai yin sak. To yau sun ji falala cikin artisanat a lalace ko ba samu ba. Muna da aiki 291 duka wannan abin, duk abin da mutum za ka yi da hannunka duk cikin artisanat yake. Kuma yau duniya ta huce gaban inda za ka cewa in na ƙare daga ran da gargar in tai in zo in zamna sai shan shayi, tunda gwamnati ba ta iya ɗauka kowa da kowa. Kenan shi ya sa muke kira ga ɗiyanmu, jikokinmu da su san alherin da yake cikin artisanat, tunda rashin sani an ce ya hi dare duhu. Amma yau da yawa sun yi farin ciki, sun yi farin ciki da sanin menene artisanat, tunda abin da za ka zuwa ka tai kai da kanka, ka zamna da kanka, ka riƙe kanka, ka riƙe iyalinka, har ka taimaka ma wasu su zo su koya baya gare ka. Kenan alhamdulillah sun yi murna da aka bayyana musu abin da SAFEM ta ƙumsa da manuharta da aikinta da kuma abin da SAFEM da abin da artisanat. Kuma in sha ma Allahu, in Allah ya so ya yarda, za su tai, za su tai, za su koyi ayyuka kuma iri, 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 iri. Shi ilimi babban abu ne. Tunda yau ko menene kake yi, in ka iya rubutu da karatu ba, duk irin yanda kake da abu, ka iya ƙware abu, akwai kingi. Amma Ku gare ku kamar tasa ce. Kun yi karatu, kun yi dagaran dagargar. Kenan artisanat, masha Allahu, ku ne ma za ku cin ribarta. Mu mun yi, kun gan mu ga mu, kakin nan ku muke, ba ma uwaye ba. Kakin nan ku muke. Mun sha wahala cikin artisanat. Amma alhamdulillahi, duk abin da muke biɗa na duniya kai Allah ya ba mu shi cikin artisanat. Kenan ku kamar abu ne wanda kun ka aje za ku ɗauka. Tunda kuna da ilimi, kenan ƙari ne gare ku. Ku buɗe kamfanoni, kamfanoni naku na kanku, masu zaman kansu. Abin da muke buƙata kenan, insha Allah.
A jihar Difa, wata babban matsala da ta kunno kai a baya-bayan nan ita ce ta gobarar daji da take ci gaba da yin kamari a 'yan kwanakin baya-bayan nan, lamarin da ba shakka na iya yin cikas ko jawo cikas ga maganar wadatar ciyawar dabbobi a yankin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abdurrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
Al'amarin wutar daji na ci gaba da sa kaimi a nan cikin jihar Difa, wannan kuma a ganin yawan wutar da aka samu a wurare daban-daban.
Sanin kowa ne cewa bana Allah ya bamu arzikin damuna. An yi ruwa sosai, an samu cimaka, kuma an samu ciyawar dabbobi. Daga nan Difa har zuwa N'Gourti, har zuwa Gudumariya, ko ina alhamdulillahi. Kuma kun sani sarai cewa dama ita jihar Difa wajen kiwon nan ta hi ba da ƙarfi. To, an samu ciyawa sosai, masha Allah. Muna zaton wannan ciyawa da ta samu zai sa makiyaya za su zamna a wurin da aka keɓe musu saboda dama su yi kiwo. Sai ga shi kuma wata fitina ta fito, wadda ban mu da zato, ban mu tamaninta, kawai gashi ta fito, shine ake ce ma wutar daji. Yanzu dai a yanzu zancen da nake muku, tuni muka ƙidaya wutar daji 23 a cikin jihar Difa. An samu huɗu a departamakin Bosso, an samu huɗu a N'Gourti, an samu bakwai a Gegime, an samu biyu a Difa, an samu biyu a Maine-Soroa, an samu huɗu a Gudumariya.
Musabbabin wannan wutar kuma ya kasance akan wasu dalilai kamar haka.
Na farko, ba da niyya ba, mutane sukan haddasa wutar daji, kamar mutumin da yake shan taba bai kashe ba, mai gokin shi ya yadda, yana iya haddasa wutar daji. Ko kuma a zamna a yi shayi ko a dafa abinci a yi girki, to ba a kashe wuta ba sai a tashi, ko kuma an kashe ta, ana tamanin an kashe ta amma ba ta mutu ba kwata-kwata, sai a bar wurin. To, da ke akwai iska, ka gani nan da nan sai wutar daji ta tashi. Dalili na biyu, mutane sukan yi shi da gangam, amma ba da nihin wani ƙeta ba. Sukan yi shi ne kamar wurin da ake so a yi wani ɗan noma haka, akan sa wutar daji a kashe, a ƙona ciyawa a gyaran gona don saboda gobe wurin ya ba da cimaka mai kyau. To, kashi na uku kuma shine mutanen da suke yin shi da gangam da nihin ƙeta. Da gangam da nihin ƙeta. To, in muka diba yawan wutar dajin da muka samu, jihar Gegime, gundumar Gegime ita ce ta samu mahi yawa, kamar bakwai muka samu wanda suka yi mana ɓanna. Wannan yana kwatanta mana cewa mahi yawan wutar dajin da aka samu a can da gangam ne aka cinna su.
Domin wuce gaban wannan al'amarin, magabata tare da tallafin jama'a na ci gaba da kawo nasu ƙoƙari.
Ko da wane lokaci aka ce mana ga wutar daji ta tashi, mukan yi ƙoƙari da matasa da jami'an tsaro da duka ƙungiyoyin matasa da dai kowa da kowa, duk waɗanda suke nan, maza a tahi, babu ji, babu gani, babu dare, babu rana, sai an ga bayan wannan wuta. To, abin yana da wuya saboda daji ne. Wani wuri kamun a je ma wutar ta yi ɓanna, kuma ga iska, wani bi kuma da dare ne ma. Amma duk da haka, Alhamdulillah, ina ma so yayi irin arzikin da Allah ya ba mu.
A ƙarshe dai gwamnan jihar Diffa, General Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi kira na musamman zuwa ga jama'a domin yin hattara da wannan al'amari na wutar daji.
Mu karkare shirin da jihar Damagaram, inda ma'aikatan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN reshen jihar ta Damagaram suka haɗa gwiwa da 'yan kulob kulob da fada-fada domin tsabtace gidan rediyon jihar ta Damagaram. Hakan na daga cikin shirye-shiryen da ake yi na karɓar baƙi waɗanda za su halarci kwamɓalar cin kofin kokowa gargajiya da kamfanin sadarwa mai zaman kansa Airtel Niger ke shiryawa a birnin na Damagaram a ƙarshen wannan makon. Ga rahoton da wakilinmu Usmailu Usman ya aiko mana daga can jihar ta Damagaram.
Tun da sanyin sahiya ne ma'aikatan gidan rediyon jihar Damagaram da haɗin gwiwa ƙungiyoyi na kulab da fada da malamai suka shirya wannan babbar gayya ta shara ɗauke da tsintsiya da rato da hauya da helo da burweta. Aka soma wannan shagulgula a nan harabar gidan rediyon jihar Damagaram kuma da wajen gidan rediyon jihar Damagaram. A cewar babban jagora na gidan rediyon jihar Damagaram, Kasim Mutari, wannan tsafta ta danganta ne a bisa kan dalilai kamar haka.
Addinin Musulunci ya yi umarni mu inganta tsafta. Na biyu kuma, Allah da jihar Damagaram za ta karɓi shagugulan kwambalar koko gargajiya wanda kamfanin Airtel ya shirya. Kuma akwai abokan aikinmu daban-daban wanda za su zo domin kai tsaye rediyo da talabijin za a watsa wannan abin. Yana da kyau mu gyara don su zo su ma shiga cikin sukuni nagartacce don a yi wannan sabga. Na uku, in Allah da mu kanmu akwai babban sallah da muke shiryawa insha Allah ranar 20 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. Wannan rana ita ce za ta zo cikon shekaru 30 da buɗe gidan rediyo na jiha GRZ, inda ake gabatar da shirye-shirye kai tsaye. Shekara 30 ba kwana 30 ba ne. Don haka muka ga ya cancanta mu shirya biki a wannan ranar. Za mu yi kamar ƙofa buɗe, duk waɗanda ke buƙatar kallo ko neman wani ƙarin bayani su zo su ga yadda muke gabatar da shirye-shirye. Sannan da maraice kuma za mu yi shagugula na gargajiya da na zamani gabaki ɗaya.
Daga nashi waje, mashawarci a fadar shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Ɗanfeti na cewa.
Babban jin daɗi na da na gani duka fadodi gabaki ɗaya sun amshi kiran shi shugaban gidan rediyon jihar Damagaram. Ku duba ku gani irin shararrakin da ke da kai, iska ta ɗauko leda, ta ɗauko tabarma, ta ɗauko abin, amma yau gidan kana iya da abinci ka zo ka ce ka ci. Wannan arziki ne babba. Saboda haka wanda ya hudo ne initiative, muna fatan Allah mashi albarka, kuma Ubangiji ka taimake mu, shi shugaban ƙasar mu ka kare shi da duk abin da yake nema da alheri, Ubangiji Allah ka biya mishi.
Daga bisani magatakarda na jihar Damagaram Burema Musi Muhammadu, da sunan gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da bai samu ba dama halarta, shi ma yana cewa.
Fada na jihar Damagaram sun amsa kiran da ya yi, sun zo sun ba da kansu, sun yi taimako an gyara wurin, wurin ta zama sab, kuma har yanzu a waje ma an gani abun ta zama sab. Kenan shine muke so, abun da kawo mu sai mu zo mu kara musu kuzari kuma mu ce musu muna musu godiya.
Mu bayyana da ce muku wannan tsari na shara ya ɗauko tushe ne daga magabata na can koli, inda suka tsaye da rana kowace Ladi ta ƙarshen wata don a tsabtace birane daban-daban.
To jama'a masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah ya yarda, inda abokan aikinmu za su zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.